Sai kana ɗabbaka ayoyin Alkur'ani akan abin da kake sawwalawa. Saboda haka akwai inda muka dace da yawa da shi, inda ba mu dace ba kawai shine inda yake ganin cewa al'alamar haidari kenan, mata ne da maza, maza za a ba su huru, mata da yawa, amma ba aure ba ne, gwami ne. Sannan mata za a ba su maza da yawa, ya kai buƙatar yadda suke sha'awa, hur, amma ba aure ba ne, gwami ne. Ba al'amarin aure wanda ka san shi a nan duniyar a lahira, saboda auren da ake a wannan duniya akan asasin maslaha da hikimar duniya ne. Yaya wannan maslahar da hikima babu ita can. Sannan kuma abin an yi lahira ne saboda neman, saboda ma'arifa, ƙara sanin Allah subhanahu wataala da neman kamala. Suna cewa, suna ruwaito ruwayoyi, ba kuma ina zagin kuma littafi ba ne, cewa wai macen wannan hur ɗin da suka sawwala, suka ce annabi ne ya ce wai in ta yatsanta guda ɗaya ko fuskarta ta hasko ta kallo duniya, duk duniya ga baki da za ta haskake. Ba fa fuska ko yatsan wani masani daga ci waliyi daga cikin waliyan Allah ba fa, lala abadan, fuskarwa wata mace wadda aka halice ta a lahira a aljanna. Kuna ji na sosai? To iyakar wannan ya wadatar, kila wata rana mu ƙara dorawa. Sannan kuma ba zan yi bayanin abin da nake so in yi bayani kenan daga littafin al'alamar hadari din ba yanzu, saboda na son ba da dama ya tambayoyi, kila akwai su. Haka ne? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.